Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 9. Bismillahir rahmanir rahim. Siyama ta daɗe kwance cikin mawuyacin hali na suma, bata san inda take ba, shi kuma ya Siraja yana can shago sai da gwalagwalansu. Har da maraice sai da yayi sallar la'asar sannan ya fara haramar dawowa gidansa wurin Siyama. Tun yana cikin motarsa ya tsaya akan hanya ya siyo Siyama kayan marmari a bakin titi irin su ayaba, lemo, abarba da sauransu. Yana saye saya ya buɗe bayan boot ɗinsa ya sanya. Buɗe gaban motar ya shiga ya zauna tare da fara tuƙinsa cikin nutsuwa da ƙwarewa. Ya yi tafiya mai tsawo sannan ya iso bakin ƙofar gidan. Danna hon ya yi, mai gadi ya buɗe masa ƙofar gate ɗin. Ya kunna hancin motarsa a cikin filin gidan, yana shiga ya faka car ɗinsa a parking lot. Sannan ya fito daga cikin motar direct ya buɗe boot ya ɗauko ledar da ya sanya su abarba a ciki. Rufe boot ɗin ya yi ya nufi hanyar falo, kutsawa ya cikin falon bakinsa ɗauke da sallama. Tsit ya ji shiru cikin alamar babu kowa. Ajiye ledar da ke hannunsa ya saman center table. Sannan ya nufi room ɗin Siyama, direct ya gani ko lafiya, saboda bai taɓa dawowa ya taras babu kowa a cikin falon ba. Yayi mamaki ƙwarai da gaske, amma har ƙarƙashin zuciyarsa ya ji yana kokwanton anya lafiya Siyama take. Kau da komai a cikin zuciyarsa ya shiga cikin ɗakin, yana isowa ya hango mutum kwance a ƙasa da kumburarren baki, hanci jini sai tsiyaya yake yi akan azabtar da ita da iskar yayi. Numfashinsa sai da ya kusan ɗaukewa akan yanayin da ya tsinci Siyama. Zuciyarsa ta girgiza, hankalinsa yayi ƙololuwar tashi sosai. Gabansa ya buga da ƙarfi ras akan fargaba. Jikinsa yana rawa, tsoro da makarkata ya taɓa jikinta yayi bata numfashi. Da gudu ya nufi freezer ya ɗauko ruwa masu sanyi cikin yanayin tashin hankali. Yana ɗaukowa ya nufi wurinta ya rungume ta a jikinsa ya yayyafa mata ruwa a jikinta. Jan numfashi tayi da ƙarfi tare da zabura da ƙarfi akan ta firgice da gigicewa akan yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Yayi Siraji ya riƙe ta sosai domin kada ta ji wa kanta ciwo. Cikin yanayin damuwa ya shafi fuskar ta ya ce, "Kwantar da hankalinki dear, ina kusa gare ki." Siyama ta kalle sa cikin yanayin ciwo da raɗaɗin da jikinta ke yi tace, "Yayi Siraji, kai ne a kusa da ni? Ni ne Siyama, me sanadiyar faruwar wannan al'amari?" Siyama ta runsuyar da kanta tare da manne jikinsa a jikinsa. Ta lumshe idanuwanta tace, "Zan gaya maka amma ba yanzu ba." Yayi Siraji ya sunkuce ta sai saman gado. Sannan ya ɗauko ragaggen zani ya goge mata jiki, yagaggen zani ya goge mata jikin jinin da ke fuskarta. Bayan ya kammala gogewa ya ƙara sumbatar ta, sunkutar ta yayi bathroom da ita, wanke mata jiki yayi tsaf, sannan ya daɗo ta a tawul, zaunar da ita yayi saman gado, ya je wardrobe ya ciro mata fitted gown ya sanya mata a jiki da ƙyar. Kicin yayi ya ɗebo mata abinci da ruwan swan water ya kawo gabansa. Tisa ta yi a gaba bayan ya bata abincin a baki, sai shagwaɓa da sangarta take yi masa, shi kuma yana biye mata. Haka suka ci gaba da hira har sai da ya ga ta ci ta ƙoshi, sannan ya tsiyaya mata ruwa ya bata ta sha a baki. Wanke mata hannu yayi sannan ya ɗebo nasa abincin ya ci yayi nak ya kammala, yana cire tufafinsa ya ɗaura tawul ya shige cikin bathroom domin ya yi wanka. Bayan kwana 4 Siyama ta ji sauƙin jikinta sosai saboda har ayyukan gida take, idan kuma Husna ta kawo mata ziyara tana taya ta aikin gida matuƙa, idan bata zo ba ita kaɗai take yin ayyukanta. Yanzu ma zaune take a falo ta yi tagumi ita kaɗai babu abokin fira. Sallamar Fatiya ce ta dawo da ita cikin nutsuwarta. Numfashi ta sauke tare da ɓoye damuwarta ta amsa masa sallamar cikin fara'a da shimfiɗar fuska. Ƙarasowa suka yi kusa gare ta da farin ciki a fuskokinsu sannan suka zauna a saman kushin ɗin da ke kwance a cikin falon. Siyama ta rausayar da kanta ta dube su tace, "Sannun ku da zuwa ƙawayen arziki." Fatiya tace, "Yauwa amaryar Siraj." Nasiba da Bela'u suka ƙyalƙyale da dariya sosai. Siyama ta faɗaɗa fuskarta da murmushi tace, "Ku dai ba kwa rabo da tsokana. Ku ɗan bani minti 5 ina zuwa yanzun nan." Miƙewa ta yi tsaye ta yi ta nufi kicin. Bata jima ba ta fito ta ɗau tire ta fito ɗauke da tire a hannunta, ta ajiye tiren a gaban su. Fatiya tace, "Ga ruwan sanyi nan ku jiƙa maƙoshinku." Godiya muke gimbiyar Siraj, cewa Nasiba. "Lalle kam mun gode, kamar kin san mun fito cikin rana. Maƙoshinmu yana buƙatar abu mai sanyi," inji Bela'u. Bela'u kenan, ke dai sha ki ji sanyi cikin zuciyarki, inji Fatiya tare da dariya. Saka hannu suka yi kowannensu ta tsiyayi lemo mai sanyi a kofi ɗaya suka sha. Bayan sun sha suka yi ajiyar zuciya sannan Fatiya ta ce, "Siyama, kin gane kika canza, fatar ki ta ƙara kyawu sosai. Lalle aure rahama ne, mu ma Allah Ubangiji ya kai mu dan shinki bestie." Nasiba ta ce, "Kallo ɗaya zaka yi Siyama ka gano ta samu kwanciyar hankali. Eh mana, kin san yanda Siraj yake masifar son ta, ai dole ya bata kulawa ta musamman, kuma duk abin da take ra'ayi ta girka ta ci, haƙiƙa babu kamar aure a duniya." Murmushi kawai Siyama take sai da ta ga sun yi shiru sannan ta ce, "Amarci kam alhamdulillah, mijina yana bani kulawa da tsantsar ƙaunata. Babu abin da zan yi sai dai in ce Ubangiji ya ƙara son junanmu, kuma Ubangiji ya baku mazaje na gari masu ɗaukar nauyinku da iyalanku." Nasiba ta ce, "Amin ya rabbi." Suka sake tashi Siyama ta yi a tsaye ta shiga ciki ta zubo musu jollof ɗin macaroni and cheese. Kowa ta yi ta ajiye musu suka fara ci suna fira. Ita ma sanya hannu ta yi suna ci tare cikin matuƙar farin ciki da shaƙuwa. A ranar sun yi ne a gidan Siyama har la'asar, sai da suka yi sallar la'asar sannan suka wuce zuwa gida.
Tana tafiya Siyama ta faɗa bathroom ta watsa ruwa masu sanyi domin ta ji daɗi a jikinta. A can ne ta ga period ɗinta ya zo, ta yi matuƙar mamaki ganin jini ya zo mata saboda ta ga bata yi sati da gama period ba. Haka ta watsa ruwa cike da matuƙar fargaba da zulumi domin abin ya bata mamaki sosai. Direct wurin dressing mirror ta nufa ta shafa lotion ɗinta tare da yin kwalliyarta mai ma'ana. Atamfar ash color ta sanya tare da feshe jikinta da turare kala biyu masu masifar ƙamshi. Komawa ta yi cikin falon ta yi ta zauna tana kallon Hausa film. Bata jima da fara kallo ba sai ga Siraji ya shigo cikin falon. Da sallama miƙewa ta tsaye ta rungume su tare da yi masa sannu da zuwa. Daga baya ta janye jikinta daga hannunsa sai room ɗinsa ta taya sa cire tufafi, sannan ta shigar da shi cikin toilet domin ya yi wanka, sannan ta fito ta ciro masa ƙananan kayan da zai saka. Ba da jimawa ba sai gashi ya fito ɗaure da tawul a jikinsa. Lotion ta ɗauko ta shafe masa jiki da shi kamar jariri. Kayan da ta ɗauko ta sanya mishi ta ce, "Mijina, yanzu ko akwai abin da kake buƙata?" Ya Siraja ya zaune zaman gadon tare da jin daɗi a ransa yadda Siyama ke bashi tsantsar kulawa. Irin wani sanyi na kwaranya a cikin gaɓoɓin jinin jikinsa. Tattaro dauriya yayi ya ce, "Babu abin da nake buƙata dear." Siyama ta ce, "To bari in je in ɗora mana abincin dare." Za ta miƙe tsaye ya Siraja ya cafko hannunta yana girgiza mata kai ya ce, "Dawowar ki zauna a yau na hutashe ki, ba sai kin yi girki ba, na siyo mana abinci mu ci mu kwanta." Siyama ta zauna tana murmushi. A lokacin ne ta ce, "Ka ce yau hutawa kawai zan yi." "Eh, tashi ki ɗauko mana plate a kicin in juye nama." "To sweetheart." Tashi ta tsaye ta fice daga cikin room ɗin, direct kitchen ta ɗauko plate da ruwa masu sanyi wanda za su sha. Iso ƙofar room ɗin ta yi ta isa wurinsa ta zauna gab da shi. Juya ledan naman suka yi a plate sannan suka fara ci a tsanake cikin nutsuwa da walwala sosai. Sun ƙara cin naman suka sha ruwa tare da yin gyatsa alamar sun ƙoshi. A lokacin har duhu ya fara ya Siraj ya shige cikin toilet ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Siyama ita ma miƙewa ta yi ta sake gyara ɗakin tare da canza bedsheet. Turare ta ƙara kunnawa sannan ta feshe ɗakin da room freshener. Ƙamshin mai shiga rai duk ya game cikin gidan gaba ɗaya. Sannan ta shiga cikin bathroom ta ɗaura alwala da sake wanka. Sallah ta yi da addu'ar saman darduma sannan ta miƙe tsaye ta rinke sallah. Bayan ta gama tana kokonto a cikin zuciyarta ko me yasa jini ya sake dawo mata bayan so ko sati ɗaya bata yi da gama wankan tsarki ba. Tana zaune sai ga Siraj ya dawo gida bayan ya yi sallah a can masallacin. Isowa wurin ta ya zauna ya fara janta da fira tana amsawa kaɗan kaɗan akan damuwa da zulumi. Ya ɗan daɗe zaune yana ji an kira sallar isha ya je ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Ita ma miƙewa ta yi ta ɗauro alwala ta tada kabbarar sallah. Tana gama sallah ta ja Alƙur'ani ta fara karanta. Sosai ta daɗe tana karatun sai ga ya Siraj ya dawo. Rufe Alƙur'ani ta yi ta mayar da shi a masaukinsa ta tarbi mijinta. Ya Siraj ya faɗa bathroom ya watsa ruwa, jallabiyar sai ya cire ya zauna daga shi sai guntun wando da singlet. Kashe wutar ɗakin ya sanya ya bar musu hasken lamp kaɗan. Jawo Siyama ya rungume ta a jikinsa. Gabanta sai ɗarɗar yake domin ta san a buƙace yake da ita, kuma ko ta ce masa ba jinin al'adar ta ba ne ba zai yarda ba saboda abin akwai abin mamaki da ɗaure kai. Ya fara kissing ɗinta yayi a goshi, sanninsa yana rawa ga sassan jikinta. Ita ma hankalinta ya tashi sosai domin tana buƙatar mijinta. Zazzafan saƙonni ya ci gaba da aika mata wanda ya rikita mata ƙwaƙwalwa da tunaninta. Nishi da numfashi kawai take fitarwa. Can dai da ta ga yana batun ya sadu da ita, ta tattaro dauriya da ƙarfinta ta tunkuɗe su a jikinsa ta ce, "Ka daina fa, bana jin daɗin jikina." Ya Siraja ya sake matsowa kusa gare ta zai kai wa babs ɗinta tafka. Ta kauce da sauri cikin yanayin buƙatuwa yana fitar da numfashin wahala ya ce, "Haba Siyama, ya zaki yi min haka? Kin san baki da lafiya shine tun kafin in fara baki san jikina, sai bayan na yi nisa ina gab da shiga cikin duniyar ni'ima sannan zaki bullo da wata magana daban. Kayi haƙuri, ai ka san ban taɓa hana ka ba. Kawai yanzu ma da na yi akwai dalilin yin haka." "Faɗa min me dalilin ki." "Zan gaya maka wata rana." Siraj ya hasala da harzuƙa sosai, zuciyarsa ta kawo ga wuya akan ɓacin rai ƙarara akan fuskarsa. Ya muskuta ya ce mata, "Wato kenan baki da wani dalili, abin naki na gano rainin hankali ne. Ta ya ni da haƙƙina zaki tsaya kina ja min aji?" Ganin ransa ya ɓaci, Siyama ta sassauta muryarta cikin lallashi da tattausan lafazi ta ce, "Ka fahimce ni mijina. Wallahi ba ja maka aji nake ba, kawai dalilin da yasa na ce maka bani da lafiya." Tsawa ya daka mata tare da katse mata maganar ta. A sanadiyar haka sai da Siyama ta rikice da ruɗewa saboda kwata-kwata a rayuwarta ba ta son tashin hankali ko tsawa. Cikin tsawa yayi magana da kakkausar murya ya ce, "Yi min shiru, bana son jin komai a bakin ki. Saboda kin ga ina son ki shi yasa zaki fara neman raina min hankali da wayo? To ki riƙe abinki, bana so. In ya so ki jiƙa abinki ki sha da kanki." Yana kaiwa nan kalamansa ya ja kafafuwansa fu ya fita ya bar mata ɗakin. Da zai fita ya ja ƙofa room ɗin da ƙarfi garab ya rufe akan a cikin ɓacin rai da fafasar zuciya. Siyama, hankalin Siyama duk ya tashi. Rigar ta jawo ta saka sannan ta fashe da wani irin kuka da tarin baƙin ciki mai cike da matuƙar tashin hankali da rikicewa. Hawaye masu zafi suka gangaro daga idanuwanta babu ƙaƙƙautawa. Hannunta ta aza saman kanta tace, "Na shiga uku ni Siyama, an fara shiga tsakanina da mijina. Wayyo Allah, na ga kaina. Haƙiƙa wannan matar bata da imani da tausayi a rayuwarta. Tabbas na kawo kaina inda za a salwantar min da rayuwa da tarwatsa mini zuciya." Tana gama maganar ta sake fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro da ban tausayi da tarin damuwa.